Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar akan al'amarin da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa. Labari da ɗumi-ɗuminsa, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma ɗan ƙasar Najeriya, to tabbas kai ma yana da kyau fa ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa fa sun dawo daga rakiyar Faransa akan irin cutar da ƙasar Nijar da ta yi a shekarun baya, domin duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas zai tabbatar da cewa ƙasar Faransa ta muzantawa ƙasar Nijar duba da irin yadda da ta nuna mata. Domin mai sauraro, ka san cewa a shekarun baya sai yadda ƙasar Faransa ta yi da ƙasar Nijar, duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas idan har aka samu ci gaba, za ka ga cewa mutane da yawa suna tunanin cewa ƙasar Faransa ce ta kawo ci gaba, sai ga cewa ashe ba haka ba ne ba. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin bayan an yi juyin mulki, sai mutane da yawa suka ga cewa ya sauya, alaƙar ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa ya sauya, domin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani tuni ya gano cewa ƙasar Faransa makirci take shiryawa a ƙasar Nijar. Hakan ne sa ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa a halin yanzu ya raba kansa da wannan ƙasa ta Faransa, wanda mutane da yawa sun yi murna ganin yadda aka raba kai tsakanin Nijar ɗin da Faransa. Sai dai kuma wasu da yawa har yanzu suna ganin cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda a halin yanzu wani gagarumin al'amari ya faru, wanda ga cikakkun labaran za mu saka muku, ku tsaya ku saurara domin ku tabbatar da yadda wannan lamari yake a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kai.
Wai me yasa ɗan Nijar a duk inda yake yake dakewa a matsayinsa na ɗan Nijar baya canjawa? Me yasa kuma baya ɓoye kansa? Ko da zai ka samu wata matsayin da ya kai wani matsayi, ba zai taɓa ɓoye kansa ko kuma ya canja ƙasarsa ko kuma ya fito wani abu, sai dai idan ya zame masa dole. Amma mu 'yan Najeriya za ka same mu, mu mu in muka samu dama to ƙoƙari muke mu ware kanmu ma ga 'yan ƙasar mu ko kuma mu ware kanmu ga ƙasar mu. In kuma muka samu dama, ba ma so mu ƙulla alaƙa da 'yan ƙasar mu. Jama'a, ina magana da wanda suka yi yawon duniya ne. In ka san kai ba ɗan yawon duniya ba ne, kai gaba. Na rantse da girman Allah mu canja, wallahi mu canja. Idan muka ce a haka za mu tafi mu 'yan Najeriya, to wallahi a cikin a ɗaiɗaice ba mu da daraja a ƙasashen duniya. A haka za mu tafi, ba mu yi daraja a ƙasar tamu ba, kuma a ƙasashen duniya ma ba za mu taɓa yin daraja ba, musamman a gun waɗanda muka zo gunsu. Don idan aka ce mu 'yan kaza ne, to tamkar annoba annoba muke. Ban tabbatar da haka ba sai da na tsaya na nutsu, na hango baya, na haɗa hujjoji na, kuma sannan zan gaya muku. Abu na farko shine ɗan Nijar, duk inda ya ce maka shi ɗan Nijar ɗin nan ne ba, ashe wannan cewa shi ɗan Nijar ɗin nan yana ƙoƙarin kare ƙasarsa ne. Ko da laifi ba zai taɓa yadda, ko da ya samu damar cuta ko zalunci ko ha'inci, ba zai taɓa yadda ba ya yi wannan zaluncin ko kuma ya yi wannan ha'incin, saboda me? Ya dangana kansa da ƙasarsa. Saboda me? Kar ya tafi a ce ai ɗan Nijar ne ya yi kaza. Shi yasa majoratin ƙasashen Larabawan nan da ƙasashen Afirka nan zaka je ka same mu sun fi mu yawa a gurin, kuma sun fi mu zama 'yan ƙasa a gurin, sun fi mu samun damar hanyoyin mallakan abubuwa na ƙasa, amma za ka samu babu ruwansu da wannan abubuwan, amma sun tsaya a kan ƙasarsu. Za ka iya zuwa wata ƙasa kana buƙatar takarda ko wata takarda ko ma ka zama ɗan ƙasar.
Idan ka je, wallahi wanda za a fara tura ka wajen shi zaka samu ɗan Nijar ne, kuma yana nan a matsayinsa na ɗan Nijar, bai canza ya zama ɗan wannan ƙasar ba, kuma shi zai ma hanya kai ka zama ɗan wannan ƙasar, amma shi yana nan wanda ba ɗan ƙasar ba. Amma majority mu kuma idan ka same mu, kai ko da a ma'amala ce ta rayuwa, zaka samu ɗan Nijar da masu kuɗinsu da ɗalibansu da wanda suka zo neman kuɗinsu ba sa nuna wani girman kai ko kuma wani bambanci, ko kuma kai leburanci ka zo, ta ƙasa ka zo, ni karatu na zo, ko kuma ni ɗan babban ɗan kasuwa ne. Ba za ka taɓa ganin haka ba. Za ka same su kansu a haɗe suke, za su iya zama su zauna su yi hira, kuma za su iya tafiya da leburan da ɗan dakon da waye su je cikin safarar ƙasarsu su zauna, kuma safarar ƙasarsu ta karɓe su, ta dinga zama tana kallon kukansu su zauna, wanda ba za ka taɓa ganin haka a duk yawon da za ka yi a Afirka nan, a ƙasashen Turai ɗin nan ba. Ka samu baƙo, ba wanda ya zo karatu ba ko kuma wanda yake wani babban ɗan kasuwa ba ne ya zo, wanda dai ya shigo illegal, ya shigo haka ta ƙasa ta taharim, ka same shi yana zuwa safara, safara tana da bashi dama ya zauna a yi hira da shi. Wallahi ba za ka taɓa samu a safarar Najeriya ba. In ka je ma koran ka za a yi. Kai ko ɗalibi ne aka ce maka yau ka shiga ƙasar da akwai ɗalibai 'yan Najeriya, in har kai neman kuɗi ka zo, to wallahi za ka same su gudun ka suke yi, ba sa son su haɗa jiki da kai ka zama su ɗin. Saboda me? Suna saboda kai ɗin suna ganin cewa kai ba komai ba ne, su ne komai. Kuma ko da yanzu zaka je ka samu, yanzu maka misali da Masar da Sudan. Yanzu idan ka je Masar, zaka samu ɗaliban da suke karatu na Nijar, zaka same su duk ran Alhamis ko kuma ranar da ba sa karatu, za su zo anguwar Hausawa ta 'yan Nijar. Har meeting suke, suna zama da ɗaliban da waɗanda suka zo neman kuɗin, kuma an zazzauna a je har gaban safara. Haka idan ka zo Sudan, haka idan ka je Ethiopia, haka idan ka shiga ya Djibouti, haka idan ka je Eritrea, haka idan ka tsallaka ka shiga Yemen, duk za ka same su ba wani bambanci, babu wani kabilanci, babu wani cewa ni dan mai kuɗi ne, dan waye. Amma ɗan Najeriya za ka haɗu da shi, idan ya fahimce ka kai ya ku bayi ne, wallahi kallon ka ma ba zai yi ba, ko kuma ya dinga ma kallon kaskanta. Wannan abin da yake rige yake ranmu ne. Kuma sannan a ɓangaren cuta, ba za ka taɓa samu ɗan Nijar ka ba shi amana ya ci amanar ka ba. Ba za ka taɓa samu ba. Saboda me? Yana da damar da zai ci amanar ka, yana da damar da zai ha'ince ka ɗin, amma baya so ya ci amanar ka. Idan ka tashi kwatance ka ce ɗan Nijar, shi wannan ne baya so. Ya yadda kai ka ci amanarsa, amma shi bai yadda ya ci amanar ka ba. Wannan abun ni kaɗai na gano wannan abu, kuma da yawa sun gano. Ashe shi yasa suke kafewa akan ƙasarsu. Amma yau da zaka je ka ɗauko ɗan Najeriya, ka ɗauko ɗan Nijar, ka haɗa su, kowanne ka bashi aiki, na rantse da Allah babu wanda zai fara cin amanar ka sai ɗan Najeriya. Ɗan Nijar ɗin nan, ko da zaluntarsa kake yi, wallahi haka zai ci gaba ya yi ta maka biyayya, ya yi ta maka biyayya, kana sa shi aiki yana ta yi har illa ma sha Allah, amma dai ba zai taɓa yi maka abun kunyar da zaka ce masa Allah wadai ba. Amma banda 'yan Najeriya mu, ya kamata mu gyara wallahi. Ya ka kuma wannan abun ba fa wai wayanda suke yawon duniya kaɗai, wanda suka shiga yawon duniya suke kaɗai, wanda in ka je wani gurin ma baka so ba a ce maka ɗan Najeriya ne, ƙoƙari kake ka canja, ƙoƙari kake ma ka ɗan kare kanka. Ko da a Najeriya kake, in ka ce za ka haɗa alaƙa da ɗan Najeriya ɗan Nijar, wanda zai fara ci maka amana shine ɗan Najeriya, ko da ku kana ganin cewa ka yarda da shi. Majoritin ma haka, a cikin kaso 100n mu, wallahi kusan kaso 99 duka maha'inta ne, kaso 1 ne za ka same shi azzalumai. A Nijar kuma a cikin kaso 90, a cikin kaso 100n mu, kaso 99 kowa suna kare mutuncinsu, suna kare mutuncin ƙasarsu, ba sa so su jawo ƙasarsu Allah wadai. Kaso 1 ne kawai za ka samu waɗanda su irinmu ne 'yan Najeriya. To saboda haka da Allah jama'a mu gyara, wallahi mu gyara, na rantse da Allah mu gyara. Yau ba in dai kana so ka ci gaba, wallahi zalunci da kuma cin amana ba inda zai kai ka. Duk nisan da ka kai, duk arzikin da ka samu, duk kuɗin da ka samu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka kada ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara yadda ta ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa. Ba don komai ba illa ganin yadda mutane da yawa suke cewa ƙasar Faransa fa ba abin alkhairi ba ce ba ga ƙasar Nijar, domin kuwa duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa ƙasar Faransa tun a shekarun baya ba wasu gagarumin ci gaba suka kawo a ƙasar Nijar ɗin ba. Sai dai kuma a yanzu haka mutane da yawa da suka ga cewa ma an raba kai tsakanin Nijar ɗin da Faransa.
Mutane da yawa suna bayyana cewa ma an fi samun ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar sakamakon yadda, mai sauraro, kasan tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya tabbatarwa da mutane cewa shi fa mulki ya zo yi ƙasar Nijar. Haka zalika shugaba ne mai kishi, haka zalika shugaba ne wanda zai gudanar da al'amura a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa ya kamata su sako addu'a a ciki, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun ga yadda yake gudanar da ayyukansa. Haka zalika kuma suna yaba masa akan irin yadda yake namijin ƙoƙari wajen ganin cewa ya kare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin daga duk wani sharri, haka zalika daga duk wani makircin da ake jefo mata. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya samu farin jini a gurin jama'a. Haka zalika mutane suke yabansa bisa irin yadda yake ƙoƙari wajen ganin cewa ya gina ƙasar Nijar ɗin, kuma kada magauta su kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, kai ma na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, tabbas kana ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, haka zalika kana kishinsa, duba da irin yadda mutane da yawa a halin yanzu ba sa kishin shugabannin ƙasashensu. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika wacce shawara za ka iya bayarwa akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai, kuma kai ma, mai sauraro, na san cewa za ka bayyana ra'ayinka akan yadda alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Faransa take kasancewa a yanzu haka. Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, mai sauraro. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta, muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyo akan yadda ka saurari waɗannan labarai.